أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a sabon shirinmu na addu'o'i daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shirinmu mai tarin albarka wanda muke kawo muku addu'o'i daban-daban wanda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake yi a lokuta daban-daban, ko dai shi yake yi ko kuma ya karantar da ɗaya daga cikin sahabban shi domin su riƙa yi domin samun amfanin duniya da gobe kiyama. Yau ma kamar kullum mai muku guzurin wasu addu'o'i daga cikin waɗannan addu'o'in na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan addu'ar ko ta Sayyidina Abu Huraira, wadda a Imam al-Albani a cikin ahadith silsilatul ahadith sahiha ya kawo a hadisi na 500 da kuma 844, kawo wannan addu'ar mai tarin albarka, wadda Sayyidina Abu Huraira yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wannan addu'ar. Sai mu kasa kunne domin mu ji wannan addu'ar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ita ce: Allahumma a'inna ala shukrika wa dhikrika wa husni ibadatik. Wannan ita ce addu'a. Allahumma a'inna ala shukrika wa dhikrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala shukrika wa dhikrika wa husni ibadatik. Wannan ita ce addu'ar da Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan addu'ar. Ya ma'ana wannan addu'ar? Cewa Allahumma, ya Allah, a inna, ka taimake mu, ka agaje mu ya Allah, ka yi muna taimako ala shukurika, akan yi maka godiya. Duka godiyar da ai ni'imar da kai muna ya Allah, ka ba mu ikon godiya, kada ka bari mu butulce maka. Saboda duk wanda ya gode ma Allah, mun karanta wasu hadisai baya da addu'o'i baya wanda su ma suke kira da koyarwa akan me? Akan yin addu'a da kuma godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Don haka ita ni'imar Allah, a koda yaushe kana cikin ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki. Allah shi ya maka komai da ka sani, kuma ba ka gushewa a cikin ni'imar Allah har koyaushe. Don haka ya Allah, ka taimake mu akan mu riƙa gode maka. Wato ma ka riƙa wa Allah godiya akan ni'imar da ya maka wata ni'ima ce daban, kuma sai in Allah ya taimake ka. In Allah bai taimake ka ba za ka iya ba. Don haka ya Allah, ka taimake mu. Haka wa zikirka, Allah da ambatonka ya zama ko da yaushe, kamar da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa a cikin wani hadisi, kada ka bari harshenka face a ko da yaushe yana ambaton Ubangiji. Wala yazalu lisanuka rataban min dhikrillah. Ko da yaushe kada harshenka ya gushe face yana ambaton Ubangiji. Don haka alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila. Don haka a ko da yaushe mutum ya riƙa ambaton Allah. Ambaton Allah gashi nan kala kala: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah, subhanallah. Gashi nan kai kan ambaton Allah kala kala, kuma duk yanayin da ka samu kanka zaka yi ambaton Allah. Don haka ya Allah, ka taimake mu, ka agaza mana domin mu samu muna yi maka, muna ambaton ka a koda yaushe.
Amma waɗanda Allah ambata a cikin suratu Ali Imran, allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila, wanda a kowane lokaci kwance suke, gincire suke, zaune suke, tafiya suke, suna ambaton Allah. Ya Allah, ka taimake mu muka ga yin wannan. Duk wanda Allah taimaka na ambaton Allah, lallai faqad faza fawzan azima, yana da babban rabo. Don haka wannan addu'a na taimaka maka neman dacewa Allah da taimakon Allah ne taimake ka akai mashi godiya da kuma me da kuma zikirin shi, wa husni ibadatika, Allah da kyakkyawan ibadarka. Duk ibadar da zamu yi, ya Allah, ka taimake mu ta kasance mai kyau. In sallah zamu yi, ya Allah, ka taimake mu ya zama mu yi sallah yadda kake so. Ya Allah, in zikiri zamu yi, ka taimake mu ya kasance yadda kake so. In azumi za mu yi, ya Allah, ka taimake mu mu yi shi yadda kake so. Ya Allah, in sadaka za mu bayar, ya Allah, ka taimake mu mu bayar da sadaka yadda kake so. Kan duk wani aiki, kullu ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Kamar da malamai suka ce, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ya ce duk abin da ake ce ma ibada shine duk abin da Allah yake so kuma ya yadda da shi, min qawl, min al-aqwal wal af'al al-zahirah wal batina, na daga zantuttuka ne ka faɗa da baki, a min al-aqwal wal af'al, da ayyukan da za ka yi. Aqwal su ne karatun Alƙur'ani ne, zikiri ne da sauransu, dukkan su ana kiransu ibada matuƙar Allah ya umarni ko ma'aikin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umarni da cewa ai ana kiransu da ibada. Hakanan aiki na jiki shine sallah, shine a aikin hajji, da duk wani aiki wanda zaka motsa jiki ka yi, ana kiran shi ibada matuƙar Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi kuma ya yarda da shi. Don haka ya Allah, ka taimake mu akan kyautata ibada, kan mu yi ta iyakacin ƙoƙarin mu, mu yi ta kamar da Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Qur'ani, fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku. To wannan shine kenan. To sai addu'ar mu ta gaba, jama'a musulmi. Ita ma wannan addu'ar daga Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, wadda ita ma Sheikh Al-Albani ya kawo ta a cikin Silsilatu Ahadisi Sahiha a hadisi na 5703, hadisi na 5703, wadda Sayyidina Abu Huraira ya ruwaito ta. Wannan addu'a ko ita gajerar addu'a ce, amma tana da yawan fa'ida. Wannan addu'a ita ce: Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fid dunya wal akhirah. Allahu akbar. Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fid dunya wal akhirah. Ma'ana addu'a shine, ya Allah, ina roƙonka lafiya, ina roƙonka rangwame fi duniya, ya Allah, a nan duniya, wal akhirati, da lahira, gobe lahira. Duk wanda Allah yabba rangwame, ya yi mashi rangwame a nan duniya da gobe kiyama, ya ba shi lafiya, jama'a, ba ƙaramin rabo ba ne. Kuma abin da kake nema nan dai a baka lafiya, Allah ya maka rangwame a nan duniya, sannan gobe kuma kiyama ka samu rangwame na Ubangiji. Don haka wannan addu'a ce wadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Sayyidina Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na yi, ma'ana suna cikin jerin addu'o'in da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yi. Don haka mu riƙe wannan domin mu sunnantu da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fi dunya wal akhirah. Kada mu manta, Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fi dunya wal akhirah. Sai addu'an mu ta gaba kafin mu je hutun rabin lokaci. Wannan addu'ar a Ibn Majah, Imam Ibn Majah a cikin littafin shi ya kawo wannan addu'ar a hadisi na 1119. Wannan addu'a kuma Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ta tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, idan na ga Lailatul Qadari, na dace da Lailatul Qadari a lokacin watan Ramadana, ya Rasulallah, wace addu'a za ka gaya man, za ka koya man in yi ta, wadda duka ta game komai da komai? Allahu akbar. Duba, Sayyidatina Aisha, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ita ta tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, ya bata Wannan addu'ar ya ce kawai wannan ta ishe ki. Ba haka jama'a, da cikin azumi ne da ba cikin azumi ba ne, wannan addu'a ce wadda ya kamata mu naci da ita. Wannan addu'ar lalle tana matuƙar fa'ida, ga ta gajeruwa amma sai yawan fa'ida. Haka wannan addu'a ita ce: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kamar addu'ar mu ta gaba wadda ta gabata. Rangwami. Allahumma, ya Ubangiji, kaga aka fara da fadanci da tawassuli da kiran sunan Allah, siffar Allah, ya Allah, haƙiƙa kai mai rangwame ne, kuma ya Ubangiji kana son rangwame, kana son mutane. Wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, haka Allah ya ce, duk wanda ya rangwame ya yafe ma mutane, ya kyautata mu'amalar shi da mutane, to lada shi tana wajen Allah. Don haka Allah shi mai rangwame ne. Cikin masu sunayen Allah akwai al'afu, don haka mai rangwame. To Allah mai rangwame ne, sannan kuma yana son rangwame din. Allahu akbar. To don haka ya Ubangiji, ina tawassuli da wannan sunan naka, ina tawassuli da wannan sifa taka ta rangwame. Ya Allah, ka rangwanta man, kai man rangwame ya Allah. Wannan ita ce gajerar addu'a sai yawan fa'ida, wadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce masai da tuna Aisha, in ki ga Lailatul Qadr ke yi wannan addu'a ta ishe ki. Allahu akbar. Jama'a, mu riƙa wannan addu'a a cikin sujada ne, a cikin addu'o'in mu daban-daban, musamman a cikin azumi, musamman ranuka wanda ake tsammanin za a ga Lailatul Qadr a ciki. Haka jama'a, wannan addu'a ce mai yawan fa'ida. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Fa'fu anna ko fa'fu anni, amma annabi ya gaya mata da lafazin anni, da lafazin mutum ɗaya. Amma malamai sun ce in kayi ta da lafazin jami, ka ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, yayi. Ko kuma Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Nan za mu dakata, sai a dakace mu insha Allah, sai mun dawo kuma za ku ji mu da sauran ciko na wasu addu'o'i daban insha Allah. Jama'a, barkanmu da sake dawowa a majalisinmu na addu'o'i daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, inda muke kawo muku addu'o'i daban-daban daga sunna, tatacciyar sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma addu'ar mu ta gaba, sai mu ƙara gyara zama domin mu ji addu'ar da take tafi. Wannan addu'ar kuma daga Qutuba bin Malik, wadda Imamu Tirmidhi ya kawo a cikin littafinsa a hadisi na 3591, yake cewa shi Qutba bin Malik yake cewa ya kasance daga cikin addu'o'in da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yi shine: Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaqi wal a'mali wal ahwa. Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaqi wal a'mali wal ahwa. Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaq wal a'mali wal ahwa. Me ma'ana wannan addu'a? Wannan addu'a kowane mu yana buƙatar ta. Yake cewa ya Ubangiji, ya Allah, ina neman ka tsari ya Ubangiji daga mummunan ɗabi'u, ɗabi'un da ake ƙi, ɗabi'un da ba su da kyau. Ku duba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya gaya mashi ce wa innaka la ala khuluqin azim. Haƙiƙa ya Rasulullah, kana akan halaye, akan ɗabi'u managarta, ɗabi'u masu girma. Amma duk da haka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Ubangiji, ina neman ka tsari daga munanan ɗabi'u ya Allah. Ashe mu da ba mu samu ma wannan shaidar ba, mu da muke mutane waɗanda Allah maɗaukakin sarki bai ba mu alkawari ba da tabbas na cewa la yantiqu anil hawa, kamar da aka gaya ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in huwa illa wahayin yuha. Mu ba annabawa bane, ashe mu ne muka fi buƙata da wannan addu'ar. Ce Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika, ina neman ka tsare, min munkaratil akhlaq, Daga halaye munana, wal a'mal, da ayyuka munana. Ayyuka munana, duk wani aiki da ba a so, Allah baya so, mutane suna ƙin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ithmu ma haka fi nafsik wa karihta an yattali alaihi nas. Zunubi shine abin da ya sosa maka a cikin zuciyarka kuma baka son mutane su sani. To don haka wani aiki, munanan aiki wanda Allah baya so, caca ce, zina ce, wal iyazu billah, ƙarya ce, gulma ce, hasada ce, duka da ma wa'in abubuwan da mutane suna ƙi. To ya Allah, ka tsare ni. Wal ahwa, ya Allah, ina neman ka tsare daga son hawan nafs. Inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Haƙiƙa rayuwa, zuciya tana horon mutum daga da abin nan da mummunan abu. Don haka duk wanda ya bi mason ran shi, a ƙarshe zai ga cewa ya tashi a tutar da na sani. Don haka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake roƙon Allah, yake cewa ya Allah, ka tsare ni da munanan ɗabi'u. Don haka ya Allah, ka tsare mu da munanan ɗabi'u da munanan ayyuka da kuma son rai. Wannan duka rashin lafiya ne na zuciya. Haka jama'a, mu dage wannan addu'a, mu sa ta a cikin jam'i ko kuma jerin addu'o'in da muke yi na yau da kullum. Fatar Allah ya bamu ikon kiyayewa. To bayan haka jama'a, za mu sake karanta ta kafin mu je addu'a ta gaba. Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaqi wal a'mali wal ahwa. Allahumma inni as'aluka min munkaratil akhlaqi wal a'mali wal ahwa. Sai addu'ar mu ta gaba insha Allah. Addu'ar mu ta gaba ko ita tana ɗaya daga cikin manya-manyan addu'o'i. Anas ibn Malik yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta wannan addu'ar. Wannan addu'ar ta zo a cikin littafin Sahihul Jami, hadisi na 1281, ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin ta. Wacce addu'a ce? Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal junun wal juzami wa min sayyi'il asqam. Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Me ma'anar wannan addu'a? Ya Ubangiji, kun ga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duk zai fara da tawassuli, ko ce rabbana ko ce Allahumma. Allahu akbar. Ya Ubangiji, ya Allah, ina neman ka tsare min albarasi, daga ciwon zafi. Ciwon zafi wanda yake ciwon fata, wanda ke lalata fatan mutum saboda yana muna na mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana neman ya Allah ka tsare shi daga wannan ciwon zafi. Musamman irin ciwon zafi zai lalata mutum gaba ɗaya, mutum ya fita daga ma'anar shi. Ashe kenan a Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin zuwan ciwo, wannan rigakafi ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya roki Allah. Sannan wal junun, ya Allah, ina neman ka tsare daga hauka. Hauka mugun ciwo ce. Hauka takalifi ma da aka azama na mutum ya zama ɗan adam an ɗauke ma mutum. Don haka ya Allah, ina neman ka tsare daga hauka. Wal juzam, ya Allah, ina neman ka tsare da aljuzam, kuturta. Akwai ɗan bambanci tsakanin kuturta da ciwon zafi. Kuturta ita ce wadda tun zai yi yatsu da na kafa da na hannu suna ƙirƙirewa, tana ruwa. Shi kuma wancan ciwon zafi wanda mutum jikin shi zai zama kamar irin ciwon da raƙuma suke yi, fatan mutum ta lalace, ta zama kamar ta giwa. Allah ya tsare mu. To duka wannan dai ciwo Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah tsare, ya tsare shi da su. Don wannan cuta ce wadda idan ta samu mutum ma za a nisantar da shi daga jama'a. Don haka wannan addu'ar jama'a, Allah ya tsare ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma mu lalle wajibi ne gare mu, ya kamata gare mu mu ci gaba da yin wannan addu'a. Wannan ciwon da zai sa gaba ɗai a raba ka da mutane saboda kada ka cutatar da su. Ciwon da ya kasance in ya tsananta ma, masallaci ma sallah da shiga jama'a an ma ɗoke ma.
Wa min sayyi'il asqam. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka, ya Ubangiji, ina neman ka tsari daga munanan rashin lafiyoyi. Bayan Annabi ya ambaci wa'annan ɗaya bayan ɗaya, ciwon zafi da hauka da kuturta, sai ya game gaba ɗaya, ya ce da kuma duk wani munanan ciwo, cirutoci ga sunan na zamani, ya Ubangiji, ya Allah, ka tsare ni da su. Don haka ashe jama'a, wannan addu'a muna buƙatar ta a koda yaushe, saboda shi ciruta idan ta zo ta rauna taka, komai kuɗinka, idan rashin lafiya ta kubuce maka, babu da za ka yi ka samu ta. Kuɗi ba su kawo lafiya. Don haka kai dai ka roƙi Allah ya tsare ka kafin zuwansu. Don haka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe yake yin wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzam wa min sayyi'il asqam. Ya Allah, ina neman ka tsare daga ciwon zafi da ciwon hauka, hakanan da ciwon kuturta da kuma duk wani munana mummunan ciwo, ya rabbal alamina. Ya Allah, ka tsare mu, ya Allah, ka tsare mu, ya Allah, ka tsare mu. To kafin mu rufe, ya kamata mu ƙara addu'a ɗaya. Wannan addu'a kuma ko ita daga Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, ta ma ta zo a cikin Sahihul Jami, hadisi na 1290, wadda Abu Huraira radiyallahu anhu, musamman sahibin ma'aiki ne, a koda yaushe na tare da ma'aiki, yake gaya muna wannan tana cikin addu'o'in da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yi. Wace addu'a ce? Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i fi daril muqama fa inna jaral badiyati yatahawwal. Allahu akbar. Allahumma inni a'udhu bika min jari su' fi daril muqama fa inna jaral badiyati yatahawwal. Allahumma inni a'udhu bika min jari su' fi daril muqama fa inna jaral badiyati yatahawwal. Me ma'anar wannan addu'a? Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya Allah, ina neman ka tsare daga mugun makwabci. La ilaha illallah. Mugun makwabci. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana neman tsari daga mugun makwabci. Dan shi ne a cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara. Duk wanda ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, to ya girmama makwabcin shi. Har wa yau Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wallahi bai yi imani ba, wallahi bai yi imani ba. Aka ce wani ya Rasulullah? Ya ce duk wanda makwabcin shi bai amince mashi ba, yana tsoron cewa zai iya cutatar da shi, bai da imani. A wani hadisi Annabi yake cewa Jibril, mala'ika Jibril ya zo yana ta min wasicci da makwabci, har na yi zaton a ƙarshe abinda zai ce, idan nan mutu, makwabci na ma shi ma yana cikin magada, saboda haƙƙin makwabtaka. Haka jama'a, wannan al'amari babba babba ne. In ma makwabcinka ya cutatar daga kai, kada ka cutatar da shi. Sannan Annabi da kanshi yake roƙo, ya Allah, ce, ya Allah, ka tsare ni daga mugun makwabci. Dan idan mugun makwabci ya zama abin mutum yana cikin rayuwar duniya, ka samu gida wanda kan natsu, to in kana da mugun makwabci ba za ka samu natsuwa ba. Annabi ya ce, ina neman ka tsare daga mugun makwabci a gida, a wajen zamana. Amma makwabci na ƙauye wanda mutum zai haɗu da shi a ƙauye, wanda abin nan, ya ce ta hawwal, zai juya ba da baya, shi ba famanan ne ba. Don haka makwabci wanda ga gidanka ga gida, wanda za ku haɗu wajen aiki ko shi da sauƙi, duk da shi ko shi azaba ce. Don haka jama'a, mu ci gaba da wannan addu'ar: ya Allah, ka tsare mu da mugun makwabci, ya Allah, ka tsare mu da mugun makwabci, ka tsare mu mu ma kada mu cutatar da makwabtanmu. Allah, ka tsare mu kada mu cutatar da makwabtanmu. Allahumma inni a'udhu bika min jari su' fi daril muqama fa inna jaral badiyati yatahawwal. Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni a'udhu bika min jari su' fi daril muqama fa inna jaral badiyati yatahawwal. Allah, ka tsare mu. Fatar Allah ganar da mu, Allah ya sa mun dace, Allah ya karbi addu'o'in mu a duk abubuwan da muke yi. Ya Allah, ka ba mu ikon naci akan su, ka karɓa mana addu'o'in mu. Lalle duk wanda ya naci akan addu'a, lalle Allah zai karbi addu'a shi. Fatar Allah ya sa mu dace. Nan za mu dakata insha Allah, sai mun haɗu a haɗuwa ta gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai a